Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zakkata, wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda murmushi sam ta masa da ya sanya shi kasa ɗauke idanunsa a kanta ta ce, "Ka yi haƙuri, na gode." Hmm, kawai ya ce ya shiru. Ya wani ɗauke kai amma har cikin ransa ya ji daɗin haƙurin da ta bashi, kanshi ya ƙara girma. Ga miliyoyin mamakinsa sai ya ji ta riƙo hannun shi ta sarƙe yatsunsu guri guda. Sai dai ta kasa cewa komai sai kallon cikin idanun juna suke yi. Ita ta fara janyewa yayin da ya murmushi, ya rankwaɓo saitin kunnenta ya ce, "Amarya ce fa, ba ta laifi. Ya wuce kawai dai haushi na ji." Wani sassanyen kallo ta mashi tare da faɗin, "Na gode. Mu je mu gaishe shi, idan za mu koma sai mu siyo wasu sim ɗin ko?" Kai ta gyaɗa masa sannan suka fita. Tunda ta gansu zuga guda hankalinta ya tashi, sai dai ganin Anty Raudat ya sa ta kasa tambaya. Ta dinga danne tashin hankalinta. Bata gama tsurewa ba sai da suka isa asibitin ta ga kusan danginsa na garin kaf a gurin. A kiɗime ta ce, "Peanut, me ya same shi?" Kasa ba ta amsa ta sai sauri Anty Raudat ce ta ce, "Ki kwantar da hankalinki. Ba wani abu mai tsanani ba ne, Allah ya taƙaita." Ai ba tare da ta shirya ba kuka ya ƙwace mata, babu wanda ya hana ta sai Anty Raudat da ta riƙe hannunta. Ta rungumo ta jikinta don tana jin tausayin yarinyar sosai. Gaba ɗaya gurin hankalinsu ya koma kanta har su Madanzi. Zainab ta yi mamakin canzawarta, lokaci guda ta rame ta yi fari. Yi shiru Maryam, ke da kike fama da ciwo, kai ta ɗakin ta gan shi ko ta samu nutsuwa. Mu je ma in roƙe su da kaina don na ga lamarinsu ba sauƙi. Riƙo hannunta Hajiya ta yi da kanta suka je gurin masu tsaron ɗakin ta roƙe su. Ganin ita mahaifiyarta ce ya sa suka amince suka buɗe mata ƙofar. Ta shigar da Maryam ɗin ta fito. Ita yake tunani cikin ransa yana al'ajabi na yadda aka yi bai gano da cikinsa a jikinta ba sai yanzu. Ƙamshinta kawai ya shaƙa cikin hancinsa ya buɗe idanu ba tare da ya ji shigowar mutum ba. Fuskantar ƙofar yayi ya sauke idanunsa a kanta yayin da take tsaye take kuka sosai saboda bandejin da ta gani a kafaɗarsa zuwa damtsensa. Ya daɗe yana kallon ta yana ƙara karanto ramar da ta yi sosai, sannan ya rufe idanunsa yana jin zafin kukan a ransa. Ƙarasawa ta yi ta zauna a gefensa ta ɗora kanta a kan hannunsa mai lafiyar. Ta ci gaba da shashsheƙar kukanta. Kasa daurewa sai da ya yi magana saboda a zazzalarsa da zuciyarsa take yi, amma da ya so ya share ta ita ma. Menene kuma za ki zo ki dinga min kuka? Fuskarsa da muryarsa a ɗaure ya yi maganar, ɗagowa ta ta kalli hannun da ba lafiya ta maida hankalinta kan fuskarsa. Ta turo bakin shagwaɓa ta ce, "Me ya same ka Hubbi?" Sai da tsigar jikin shi ta tashi ya lumshe idanu ya buɗe yana mata kallon ƙasa-ƙasa ya ce, "Ba matsalar ki ba ce. Ki tashi ki tafi gurin masoyanki." Turo bakin ta sake yi ta ɗage kafaɗa ta ce, "Ni sai ka faɗa min me ya same ka." Wani irin kallon mayan love yake binta da shi yana ganin yadda take ta zuba masa shagwaɓa. Dan ya mata magana amma ya ƙi cewa komai. Daga ƙarshe ma hararar ta ya ɗauke kansa tare da jan tsaki. Duk yadda za ta yi don ya kula ta ta yi amma ya share ta, dole ta tashi tana sharar ƙwalla ta fice. Bayan ta ya bi da kallo yana murmushin farin cikin ganinta. Ya ce a ƙarshe, "Ga ki ɗauke da ɗana Zumati. Godiya ta tabbata ga Allah, ina ƙaunar ki, ina son ki Mira." Ko Peanut bata faɗa mata yadda ya mata ba, sai dai ita ma ta yi niyyar ramuwar gayya kan abin da ya mata. Bata daɗe a gurin ba ta ce wa Peanut ta faɗa wa Hajiya amai take ji. Warin asibitin ya dame ta, za ta je gida ta dawo. Nan ma da zugarta ta tafi bayan Hajiya ta sa direban ta ya mayar da ita gida, kowa sai mata sannu yake yayin da Zainab take jin kunyar haɗa ido da ita ma. Satinsa ɗaya ya ƙara a asibitin ba Maryam ba labarinta, duk ya shiga damuwa cikin kwanakin. Sai dai da ya samu labarin rasuwar Umar ya danne damuwar da yake ciki na rashin ganinta. Yana kwance ya umarni wa Arfat da Munir su haɗa musulmi a masa sallah irin sallar da ake wa mamacin da baya halarci tunda ‘yan uwansa sun tafi da shi garinsu.
Bayan faretin karramawa da aka yi wa gawarsa saboda babu wanda ya san ya musulunta sai shi. Ya yi kuka sosai don ya ji mutuwarsa kuma yana masa addu'a cikin dukkanin sallolinsa. Yana cika sati 2 a asibitin aka sallame shi kai tsaye gidan gonarsa ya ce a kai shi don baya son zama kusa da kowa. Tunda babu wanda ya ji ya masa maganar Maryam balle ya ce masa ga halin da take ciki. Su Ogan Niyazi kuwa ko kallo bata ishe shi ba. Idan za ta yi maganar duniyar nan baya buɗe idanunsa ya kalle ta. Amma yaransa yana sakawa a ɗora masa su a jikinsa wai ya ji ɗumin kayansa. Hakan ma sai yaran ba sa hannunta, ita kuwa duk da haka bata yi zuciya ba, kullum sai ta je duba jikin shi. Kamar yadda ya share kowa haka kowa ya share shi, sai dai a kira shi a waya a gaishe shi, daga nan babu mai sake masa wani magana. Har hajiyarsa kuwa duk da shi yake kiranta kullum ya gaishe ta. Ba laifi hannunsa da sauƙi sosai, sai dai ciwon bai gama warkewa ba. Arfat kusan kullum yana gurin shi idan ya dawo daga aiki, tun yana share shi har ya sako sun fara hira. Sai dai duk hirar baya wuce na Maryam, kullum cewa yake ba zai sake maganar ta ba idan ya so a riƙe ta har abada. Duk wannan fulancin da yake yi bai hana Arfat gano ƙaunar matarsa zalla da yake yi ta cikin idanun shi ba da kewarta da rashin kuzarinsa ya nuna hakan. Yau yana zuwa ya samu ana ƙara masa ruwa wai zazzaɓi ya rufe shi cikin dare. Daga Arfat har Munir babu wanda bai tambaye shi me likitan ya ce yake damun shi ba, ya ƙi kula su. Juyin duniyar nan sun yi da shi ya ƙi kula su, ƙarshe dai ficewa suka yi suka rabu da shi. Kai tsaye gida Arfat ya koma ya ce wa Hasina ta je ta san duk yadda za ta yi ta zo da Maryam da Peanut ɓangaren su. Cikin hikima irin ta wayayyun mata ta ja su ɓangarenta da nufin ganin abin mamaki. Suna shiga suka fara cewa ina yake? Ina yake? Muryar Arfat suka ji yana cewa ga ni nan. Dariya suka yi tare. Maryam ta ce Abban Lil Affan kai ne abin mamakin? Dariya shi ma ya ce mu bar wasa. Hikima ne na saka ta kirawo min ku don kar Hajiya ta hana ki zuwa. Saboda tunda Momi ta ƙi wa Alhaji har ya zuba ta ƙi wa Alhaji har ya zuba musu idanu, to kowa ya shafa wa kansa ruwa. Kowa ya shafa wa kansa ruwa. Shi ma mijinkin ne da baƙar zuciya kamar mutanen farko. Zai je ya kashe kansa a banza. Ai tun da kai kai laifi ko me aka maka sai ka jure kai ta ba da haƙuri har a sassauta maka. Dam ta ji zuciyarta ta buga cikin zare ido ta dafe ƙirji ta ce me ya same shi Abban Lil Affan? Serious baya jin daɗin jikinsa Maryam, kuma ni ma ba ke ba. Ni ma ba ke ba, na san ke ce matsalarsa. Dan Allah Maryam ki yafe masa kuskurensa, ki shirya yanzu in kai ki ki dubo min ɗan uwana. Ki ceto min rayuwarsa dan Allah, na san ke ma ba za ki so wani abu ya same shi ba. Ka bincike shi da kyau matsalarsa. Amma ba ni ba, shi da baya son ganina ma. Ƙarya yake yi Maryam, baki san waye mijinki ba, ban taɓa ganin damuwarsa irin na yau na yanzun ba. Kin ga ƙasumba ya tara ba kyan gani? Jiya daga magana na ce ya yi aski mana sai cewa ya yi in danne shi in masa in na isa. Dan Allah tashi ki shirya mu tafi tun kafin Hajiya ta farga. Nan Maryam ta yi tsalle ta dire ta ce babu inda za ta je sai da suka haɗu dukkansu har Peanut kafin ta yarda. A ɓoye Peanut ta je ta ɗauko mata kayan da za ta yi amfani da shi don Hasina ta ce dole Arfat ya jira ta shirya da kyau. Tsaf suka shirya ta cikin haɗaɗɗiyar shiga sai waleniya take yi da baza ƙamshi. Sanin halin Fawaz na kishi ya sa Arfat ya ce wa Hasina ta shirya su tafi tare. Arfat ne ya fara fitowa daga motar ya shiga cikin gidan. Bai gan shi a wurin da ake ƙara masa ruwan ba, ga dukkan alamu ruwan ya ƙare ne ya cire. Jikin ƙofar ɗakin sai ya je yana bubbugawa amma shiru. Dan shi kanshi Arfat bai san akwai wani ɗakin tsaron a cikin ɗakin ba duk kusancinsu. Wayarsa ya ciro ya kira shi har sau huɗu, kiran na shiga yana katsewa ba tare da ya ɗaga ba. Har zai yi zuciya sai kuma ya danne zuciyar shi ya sake kira. A masife bayan ya ɗaga ya ce wai kai menene kake son takurawa rayuwata ne a'a? Dalla malam ka sarara mun. Yi haƙuri yayana don Allah fito, wani muhimmin abubuwa ne suka taso na ci gaban kamfani, kar mu yi missing. Cewar Arfat cikin kwantar da murya, malam ka tafi ka ban guri na ce ko? Kar kamfanin ya ci gaba, idan ka so kana fita ka sadakar da shi. Ya gama masifar ya kashe wayar ya wurgar da tashi.
Ya cire jallabiyar jikinsa ya shige toilet yana muzurai da idanuwansa da suka yi ja kamar akwai wani a gurin. Dariya Arfat ya ƙyalƙyale da shi har ya fice bai daina ba. Abin farin ciki ya same ni, kyautar kamfani sukutum. Haba dai, cewar Hasinat. Abin da ya faru ya faɗa musu, ai dariya har Maryam, amma cikin ranta ta tausaya ma hubbinta. To ya ce in sadakar, kin ga kuwa ni ma ban fi ƙarfin sadaka ba. Dariya suka sake yi sannan Arfat ya ce kin ga fita ki je, ni ma zan tafi da matata. Ke na san ba zai ce in sadaka da ke ba. Nauyin fitar ta ji sai ta sunkuyar da kanta tana murmushi har sai da Hasina ta zagayo ta buɗe mata ƙofa. Ta kamo hannunta ta fitar da ita. Har ƙofar gidan ta kai ta, sojoji biyar da suke gurin suka fara bin su da kallo. Dan an zuba su tun daga farkon shigowa gidan. Na nan gurin ne ba su da yawa, su ma zagayawa suke yi jikin gidan, ba guri ɗaya suke tsayawa ba. Magana Hasina ta raɗa mata a kunne, ta yi saurin rufe fuska yayin da Hasina ta ƙyalƙyale mata dariya. Ta bar ta a gurin ta koma mota. Gaban ƙirjinta na bugawa ta shiga cikin gidan, ta turo ƙofar. Dudduba gurin ta ga komai na falon tsaf, daman ta san hubbin nata da son tsafta. Ko ina sai ƙamshi yake yi, an gyare shi. Murmushi ta sannan ta wuce cikin ɗakin, ta yi missing ɗin ɗakin ta, hakan ya sa ta jefa gyalenta a kan gadon. Ta kwanta da baya kusan minti 5 sannan ta tashi ta zauna. Ta ɗau lokaci zaune tana nazari sannan ta tashi tsaye ta je jikin ƙofar ɗakin tsaron nashi ta duba gurin da ta ga hubbin nata yake dannawa, ta danna sau ɗaya. Sai ta tsaya tana ƙoƙarin tuno lambobin da ta ga yake dannawa. Shafa abin ta sake yi ta danna lambobi uku sannan ta sake shafawa da yatsunta biyu da suke kai. Kamar ƙofar ba za ta karɓi yatsun ba sai kuma ta buɗe ta hanyar zuge kanta. Komai na cikin gurin a gyare yake sai jallabiyarsa da take kan wata resting chair da kuma fulo ɗaya da ya bar mazauninsa yake tsakiyar gadon. Kai tsaye kan lilon ɗakin ta je ta ɗane ta hau lila kanta hankali kwance har da rufe idanu, don maganar gaskiya tana jin daɗin harraƙawar da take yi a kan lilon. Ɗaure da tawul ya fito yayin da wani ɗan ƙaramin tawul yake hannun shi yana goge jikinsa da shi. Yana karatu cikin Suratul Rahman wanda shi kaɗai yake jiyar da kansa. Jikinsa ne ya bashi cewa akwai wani a ɗakin saboda idan ba kunnensa ba ne har motsi yake ji, duk da cewa ita Maryam lila kanta kawai take yi ba tare da tana wani ƙwaƙƙwaran motsi ba. Tsabar jin kunne irin na Fawaz. Cak ya tsaya da karatun tare da dakatawa da goge jikinsa da yake yi. Ya juyo bakinsa ɗauke da addu'ar neman tsari don bai san me zai gani ba idan ya waiga. Don ya san a iya tunaninsa babu wanda zai iya shigowa ɗakin har sai ya san matakan shigowa. Bata fahimci me yake cewa ba amma ta ji sautinsa, hakan ya sa ta buɗe idanunta ta ciki. Da ciki ya ƙara musu haske da kyau ta watsa su a kansa tana murmushi. Sauke idanunsa da ya yi akan yarinyar da yake masifar so da muradin kasancewa da ita ko da yaushe. Ya sa shi jin wani irin yanayi mai mamaye dukkan zuciya da gaɓɓai. Haɗa idanun da suka yi ya sa ta gimtse murmushin da take yi ta fara aika masa wani kallo na kashe tunani. Yayin da shi ma yake binta da kallon mamaki da zallar ƙaunar da ya taso masa. Duk da baya so ta fahimci hakan amma ina, labarin zuciya a tambayi fuska. Wani irin waina idanu ta ta ɗage gira cikin wata shaiɗaniyar murya ta ce ya aka yi ne jarumi? To ita ce ko ba ita ce ba? Na san wannan ita ce tambayar da take ta kai kawo a cikin zuciyarka, ko? Gaba ɗaya ta saka shi zamowa kamar wawa gurin kallonta. Sautin da ta yi amfani da shi duk ya wawure masa natsuwa. Ganin idan bai yi da gaske ba yarinyar za ta yi saurin kama shi, sai kawai mata wani kallon disgin nashi ya taɓe baki. Ya juya baya ya ci gaba da goge jikinsa. Gaban miron ya je ya tsaya ya ɗauki mai ya fara shafawa, zuciyar shi fal farin ciki. Amma ya tsare gida kamar wanda yake shirin yaƙi. Tashi ta yi daga kan lilon ta fara takawa cikin yauƙi da rigima ta isa gurin da yake tsaye. Ta sanya hannayenta ta rungumo shi ta baya ta ɗaura kanta a gadon bayan shi. Kasancewar ta saka dogayen takalma ya sa ta yi tsayi a kusa da shi. Gaba ɗaya jikinsa ya ji kamar ta zuba masa shokin har sai da ya rintse idanun shi.
Maryam kuwa abin nata kamar da mugunta a ciki, sai sake ƙanƙame shi take yi. Sun daɗe tsaye a haka babu wanda ya ce komai, sannan Maryam ta ɗago da kanta daga gadon bayan shi ta bashi wani irin zazzafan kiss a gadon bayan shi da ta sake daskarar da shi a gurin. Hannayenta na jikinsa ta waino ta fuskance shi, ta ɗago da idanunta ta watsa masa wani birkitaccen kallo. Da sauri ya janye idanunsa da suka fara birkicewa daga kallon cikin idanunta. Ya janye ta a jikinsa cikin sauri ya bar gurin ya je ya zauna a kan resting chair. Ya wani sake yaɗe fuska. Murmushi ta sake ta taka zuwa inda yake ta durƙusa a kan gwiwowinta tare da ɗora hannayenta a kan cinyarsa ta langaɓar da wuya. Cikin wani irin salo ta ce, "Hubbi, sai ka wahalar da zuciyata? Haba mai suna, don Allah ka amince min. In ga fara'ar fuskarka, ka yafe wa Mirarka kurakuranta a gare ka ba don halinta ba." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.